Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kuna kallon Media Yauri ne a yanzu kai tsaye a cikin shirinmu na Muƙyaƙyata. A labaran da muke da su a yau, akwai wani labari da ya zo muna cewa a zamanin shekarun da suka shuɗe an yi wani sarki a garin Zuru, wanda basaraken ya taɓa kai ziyara a garin Yauri da ke jihar Kebbi, inda ya kai ziyara na girmamawa ga mai martaba sarkin Yauri na wannan lokaci. To sai dai a al'adan basaraken ya ga wani abu da ba kasafai aka saba yi irin nashi ba, domin kuwa ya ji ana ta yaba sarki da ake kambama shi ta hanyar kirari, inda ake kiran shi da zaki ɗan toron giwa, takawanka lafiya, da dai irin waɗannan makamantan ababen girmamawa na sarakuna. To sai sarkin ya yi kira ga fadawansa cewa ku sani, kun ji yadda ake kambama sarki ya ji kaman zai fashe, ba irin yadda kuke yi ba. Daga can sai bafadan shi ya ce, ranka shi daɗe, ni za ni maka kirari in mun koma garin mu Zuru, insha Allah, wanda ya ci uban na sarki Yauri. Sarki ya ce, to ba matsala, za mu saurara mu ji mu gani ko za ka iya. Bayan an koma garin Zuru, sarki ya kira shi ya ce a sai ranar Juma'a ne. Ranar Juma'a ta yi, mai martaba sarkin Zuru ya hita zuwa masallacin Juma'a, sai wannan bafadan ya bari sai da sarki ya hito, wai kada a ce ya yi copyright na mutanen Yauri, sai kawai ya kama ga fara ga kura. Ai ko sai mutane suka wace da gudu, wannan yayi nan, wannan yayi nan, sai sarki ya ce ubanka ne kura. Idan kana cikin waɗanda ke bibiyan wannan shiri, kana da daman da za ka aiko da labarinka a rubuce domin a sanar da al'umma su ji wannan naka.
Wayannan tambura da sauri sai ya wuri.